Za mu yi bayanin shi shi ma kamar yadda muka yi a taƙaice. Shi ma gashi na a ƙasa, gashi nan, kun gan shi nan. So idan ka danna shi, ka yi selecting ɗin shi, zai nuno muku wasu layi, ga suna a ƙasa guda uku. Wannan layukan bari muku nuna muku su, ga su na wa'annan, akwai yellow da kamar pink haka da purple, su ne guda uku. Sannan kuma ga indication nasu a sama, ga na yellow a nan, ga na ja a nan, ga na purple a nan. So abin da yake nufi a nan shine duka za mu yi amfani da su wajen fahimtar inda kasuwa ta dosa. Idan na farko yellow nan, wannan line ɗin da kuke gani, RSI 6, so shi ya nuna mana 99. So akwai wani abu guda ɗaya dama, shi indication na RSI daga 0 ne zuwa 100, daga 0 zuwa 100, 0 to 30, to shine signal indication mai kyau na shiga kasuwa. Idan ya je 70 kuma, to kasuwa za ta dawo baya, za ka iya samun fita a kasuwa daga nan kenan. So idan ka lura a nan, RSI 6 ya nuna mana 99, that's an samu overbought, an saya wannan coin ɗin sosai kenan. So idan ka zo na biyu, za ka ga RSI 12, shi ma nuna mana 95 haka haka, RSI 24 shi ma nuna mana 83. So wannan yana nuna kasuwa an samu overbought, juya za ta yi ta faɗo.